Za ku ji cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tofa, Murtala Nyako Lambu, ya ce mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya zama tauraron da ya hana kuka, ya mayar da hawayen APC zuwa murmushi a jihar Kano. Ya saka armashi a zukata, ya taimaki al'umma musamman a sallar bana. Wanda ya ce da sannu daga sallar bana zuwa sallar baɗi zuwa sallah mai zuwa, jihar Kano za ta kasance a hannun mai girma sanata a matsayin gwamnan jihar Kano, domin a kori ayarin karara iyayen barna da kara da kwakara a jihar Kano baki ɗaya.
Ai kusan ma ka fuskanci tsarin da suka ɗauko, mai girma da su Sanata Barau Jibrin Maliya lokaci kaɗai ake jira ya zo ya ja wannan mota domin a samu harkar noma, harkar ruwa sha, harkar kasuwanci, malamai a ci gaba da taimaka musu, a ci gaba da yin addu'o'i, ƙasa ta zauna lafiya, Alhaji Kabiru.
Wato ba dan mai girma Sanata Barau ba, abubuwan ma da suke ba lallai su iya shi ba.
Alhaji Kabiru, idan ka cire wani suka samu fake-fake, wanda yake son ya tara kuɗi ya gida, wanda yake son ya ba 'ya'yansa jari, wanda yake son ya ji daɗi ya fita waje. To da ina gaya ma abin da za su yi, rikon da za su yi jihar Kano, sai mutum ya ce ya kuka ma ya kamar ya ƙoƙari ya koma wata jihar.
Kamar kullum, Honorable Shitima Daki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Barau ne jan zaki, alkhairi madadin doki. Kanawa na kudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma, shi zai girbe tsaba.
Barau ne jan zaki.
Ruwa alkadarin tafki shi ma da.
Wato babu shakka an ce idan rana ta fito daga gabas ba a buƙatar hasken fitila a cikin rayuwa, domin gari ya waye. Kamar yadda duk lokacin da jihar Kano aka ce ga mai girma Sanata Barau, to tabbaci hakika zaka ji wani abin alheri aka kawo na yaye damuwa ga al'umma, domin da ya ji kyas an nisa al'umma suna buƙatar agaji, zai ce aje a kai. Haka ma shi da kansa yake buƙata mai al'umma suke buƙata, domin al'umman ne a gabansa. Wato hakika a cikin sararin siyasar Najeriya da ke cike da gardama, gugar zana da keta alƙawura na faɗa ba cikawa, sai ga shi abin alfahari an samu wanda ke ƙaunar 'yan gari, wato mai girma Sanata Barau, wanda cewar shugaban jam'iyyar APC Murtala Nyako Lambu, hatta abin da gwamnatin Kano ke samarwa kawai ta hangi mai girma Sanata Barau na taimakon al'umma, amma ba dan haka ba aka za su ringa jan al'umma a tsarin jan tinkiyar makafi, janta ake ba a san kalar gashin ta ba a tsarin ga ƙoshi ga kwanan yunwa. To yau ma dai kamar yadda ya saba wajen ba albasa ruwa ya ba yakuwa, mai girma Sanata Barau a babbar sallar bana ya nuna ƙauna ga al'umma, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Kano, domin dai bayan tallafin akushin haɗaka na 'ya'yan baba wanda ya bada kaso mai tsoka, ƙananan hukumomi su ma ya tura irin wannan sako, 'yan midiya da sauran al'umma da an jika hantar su. Yanzu dai ga jawabi daga bakin Murtala Nyako Lambu, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tofa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Alhaji Kabiru, babu abin da zamu ce da Allah sai godiya bisa ta goma shi da mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe, yayi a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya bayan isowar babban bikin babbar sallah da muke tunkara, Alhaji Kabiru. Alhamdulillah, Alhaji Kabiru, akwai tallafi wanda mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya bisa al'ada, kasan shi mutum ne mai biyayya, tunda mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano na ƙasa baki ɗaya, babanmu jagoran APC na Kano, Baba Abdullahi Umar Ganduje ba gwamnati, mai girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya da shi da 'yan uwansa suna wani yunkuri wajen taimakawa da 'yan jam'iyya. In an zauna, mai girma sanata yakan ba da kaso mafi auki domin a ci gaba da tallafawa 'yan jam'iyya. Bisa al'ada da sabo da irin wannan abubuwa, Alhaji Kabiru, mai girma sanata an ba da kuɗi an sai shinkafa, kuma ya sake komawa da baya portfolio local government. Ka san kasancewar da Alhaji Kabiru na wakiltar local government 13 Kano ta Arewa. To kasancewar shi ne fi kowa kujera a jihar Kano, shi ne fi kowa kuma sanya riƙe jam'iyyar APC, shi ne ke da babbar kujera ta DSP. To ya mai da wannan abu a bisa al'ada, tun da ya zama ya mai da su portfolio local government, kamar yadda aka yi 'yan arewa haka ake wa 'yan Kano ta Kudu, haka ake wata 'yan santar. To bisa al'ada ya yi wannan tallafi, an ba da kuɗi kuɗaɗe, Alhaji Kabiru, masu ciwo wajen tallafawa mutane 'yan jam'iyya don a cigaba da rage raɗaɗi, kuma a yi sallah lafiya, a fito a wataya, ba ka tafi kana kalau kalau ba, hula ta tsotse ma jiki. Da girma sanata ce a yi gwamnati inda kowa yake walwalawa, 'yan jam'iyya su walwala.
Me yake jan hankalin mai girma sanata?
Alhaji Kabiru mutum ne mai ilimi, mutum ne mai imani, mutum ne mai tausayi. Kullum yana ganin idan shi da yake mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya zai ji daɗi ya wataya, ya hau mota, ya yi duk abin da zai da jin daɗi, to ya kamata ɗan jam'iyyar APC, domin bayan ta ake takawa a samu duk wata nasara, to shi ma ya kamata ya zama irin Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya.
A shi mun ga an kai ziyarce-ziyarce, an ba da tallafi ga waɗanda ibtila'in haɗari da su.
Alhaji Kabiru, ba abin da mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An samu hatsari, labari mara daɗi. Da girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya bai kasa a gwiwa ba, mun taho daga Abuja mun zo jihar Kano, mun isa Gama.
An tara wakilan waɗanda suka yi wannan rasu, domin kasancewa a unguwar Gama kaɗai mutum tara ne a wannan 'yan rukuni suka rasu. Mai girma sanata ya yi addu'a ta Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ya kiyaye faruwar abun nan gaba. Kuma bai kasa a gwiwa ba, nan take ce kowanne mutum tafiyar tasa kasan da nake gaya maka jam'iyya ita ce a gaba. Muna tafa da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Shehu Mai Gari, da sakataren jam'iyya Alhaji Ibrahim Zakar Sarina. Nan take ce su ɗau list da gidajen wayannan wayanda suka rasu, duk mutum da ya rasu a bashi naira miliyan 1, iyalansa su rage raɗaɗi dan abin da ya faru, kuma ya jajanta musu. Marasa lafiya ma nan aka tsani aka ce su ma a je a ba su kuɗi, ba dan komai ba, dan su kula da lafiyar su, kuma mutanen jihar Kano ne aka yi wannan rashi.
Abin da ke bada mamaki a ta ita kanta gwamnatin jihar ba abin da ya haura haka ba, wato dai Barau shi ma dai gwamna ne a gefe guda.
To Alhaji Kabir, ba an gaya ma wani abu guda da in ya kasance ma ba dan suna tunanin zai zo ya ba. In an ce ma ba su iya ba da wannan kuɗin da suka bayar ba, kakkai mamaki. To amma dai ko da wani lokaci shi mutumin da ake koyi da shi a yayi abin alheri, to kaga ba ko ba komai ya zama malami, ina karantar da abubuwan alheri, wanda ya zo kuma ya bi wannan huɗu ba, shi ma zai zauna lafiya insha Allah. Ba dan komai ba da haka da haka, ai kusan ma an ka fuskanci tsarin da suka ɗauko. Mai girma da su Sanata Barau Jibrin Maliya lokaci kaɗai ake jira ya zo ya ja wannan mota domin a samu harkar noma, harkar ruwa sha, harkar kasuwanci, malamai a ci gaba da taimaka musu, a ci gaba da yin addu'o'i, ƙasa ta zauna lafiya, Alhaji Kabiru.
Wato ba dan mai girma Sanata Barau ba, abubuwan ma da suke ba lallai su iya shi ba.
Alhaji Kabiru, idan ka cire wani suka samu fake-fake, wanda yake son ya tara kuɗi ya gida, wanda yake son ya ba 'ya'yansa jari, wanda yake son ya ji daɗi ya fita waje. To da ina gaya ma abin da za su yi, rikon da za su yi jihar Kano, sai mutum ya ce ya kuka ma ya kamar ya ƙoƙari ya koma wata jihar.
Wato Allah ne ya taimaki al'umma Kano samun sanata.
Allah ne ya taimaki al'ummar jihar Kano, kuma ga bukukuwan sallah na an zo. Alhaji Kabiru, zuwa yanzu da muke magana da kai, mai girma sanata yana garin Kano, domin gobe yana da burin ya shiga mahaifarsa ƙaramar hukumar Kabo, ya je ya sallar idi da mutane da 'yan uwansa, kuma a zauna a ji koken mutane, a ci gaba da yin abubuwan da ya taso ya ga ana yi a gidansu, ya ci gaba da yin abubuwan da ya taso yana yi, ya ci gaba da yin abubuwa na alheri. Mai girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe.
A jami'a ta garin Kabo nan ma me za a ce?
Alhaji Kabiru, ba abin da za mu ce. A kowane lokaci idan za mu kwana 2 ko kwana 3 mana wannan hira, babu lokacin da za a faɗi abubuwan da suke faruwa. Ko ba komai, mai girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya kawo wannan polytechnic ta Kabo. Ba a daɗe ba ya sake nema aka mai ita jami'a. Jami'ar da ina so in gaya ma sunanta ya kara da ko'ina a Najeriya. Insha Allah za a alfahari ita arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, ba don komai ba domin ginin da aka yi mata da foundation da aka yi mata. Idan wasu mutanen ne suke da dama, suke da lokaci, to kwangila za su je su dinga nema, ba za su nemi abin da za a yi wa talaka ya ci gaba ba. Yau dan talaka zai zo ya karatu a jami'a yau, in ya ga dama ba sai ya zo ABU ba, sai ya zo Bayero ba, sai ba zai tafi Kabo ya karatun sa a komai ba abin da za a ce masa, sai dai a ce shi ma albarka, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya sa suna aljanna, bukatarsa Allah ya biya masa, abin duk da ba zai iya ba Allah ya iya masa, Allah ya shiga lamarinsa, Allah ya kare shi, ya mutum dan albarka annabi da albarka. Sakona na ƙarshe da karawan dabo, na so kullum mutane ne masu yin addu'a wa mai girma da sun gwi Sanata Barau Jibrin Maliya, to su ci gaba da yi, kuma insha Allah da sannu lokaci zai yi, kuma Allah zai biya mana wannan buƙata, zai zama gwamnan jihar Kano insha Allah wa cikin.
Kamar kullum.